Wani malami ne ya bani wani magani sai in shafe jikina in hau hanya in tafi har ƙofar gidansu Ibrahim kuma kan na sosa.
Rabi'u, Hamisu Breaker, Ali Jita, Ibrahim Mandawari, Momo, Baba Karami, San Mukami, a yi rabon kuɗi ba a bashi ba, surutu a rediyo.
Kuma musamman ma malamin nan, malamin mata, in ka ga yadda mata ke dodo dodo suke cincirindo cincirindo suke zuwa wajensa.
Za mu baki sharɗa, idan kika yi amince da wannan sharɗa komai zai tafi daidai.
To wa zan aura?
Za ki auri malam?
Aure?
Eh.
Kuma kai?
Eh.
Zan aura?
Eh.
In ba damuwa ƙawata, ni ma ki kai ni wurin malamin mana saboda ina da nawa matsalan, dan Allah.
Ya za mu wannan mugun irin ya zauna a cikin nan unguwar?
Wallahi ko dai ba dattijan unguwa bane, munafukan unguwa dai.
Kai! Wallahi zan yi maganin ka.
Nashi in mutum bai wasa ba sai na sa mata tukunya a ciki.
Wanda ya fasa, dan Allah ka sa kwatanniya ko randa.
Ba na jin daga cikin in dai sunanka ne a wajen mata, to sunanka ya shahara.
A na gode.
Ai dai ban taɓa tsammanin abin da wannan bawan Allah zai mana ba.
To wannan abin akwai maro a ciki.
Ko ta yaya, ko ta wani hali kuma wallahi sai mun ɗauki mataki a kansa.
Da kai aka haɗa baki aka zo aka ci min mutunci har gida.
A karam kalla sai da nace ba ka ganin maza sai mata, suka ce a'a.
Kaga wannan ruwan, wallahi sai ka shanye shi.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.